أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau wato dare na Asabar, wato a 7 ga wata na azumi, wata Ramadan. ‘Yan uwa, muna yi muku barka da shan ruwa, da fata an sha ruwa lahiya. A yau za mu tashi a cikin darasinmu na bakwai insha Allah a wannan karatu namu na zamantakewa, wato akan abin da ya shahi zamantakewa ta ɗan adam. Mun yi darussa ɗaya ɗaya har zuwa darasi shidda, wato a wanda ya gabata kenan. A yau za mu tashi a darasinmu na bakwai insha Allah. Shi ne yake cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, a yau za mu shiga wani bayani mai matuƙar muhimmanci a rayuwar wato kowanne mutum ɗan adam, a rayuwar kowane mutum ɗan adam kenan. Wato kowane mutum yana da buƙatar shi wannan abun da za mu yi magana a kansa a yau, insha Allah. Ku kun san ko menene wannan abu kuwa? To ku biyo ni zan ba ku kashin labarinsa. Wannan abun ba komi ba ne face kyakkyawar rayuwa. Wato kyakkyawar rayuwa ita ce rayuwa mai kyau. Shi ne sai yake cewa, wato kyakkyawar rayuwa ko wato mutane da yawa suna neman yanda za su wato yanda za su samu rayuwa mai kyau mai daɗi a duniya, kuma suna ƙoƙari sosai, suna zare dantse wajen ganin sun samu rayuwa mai kyau, amma duk da haka ba su same ta ba, sabida kuwa sun kaucewa hanyar da ake samunta. Kenan rayuwa mai kyau, kyakkyawar rayuwa, rayuwa mai kyau mai daɗi, kowane daga cikin ɗan adam yana neman ya samu rayuwa mai kyau mai inganci, rayuwar shi ta kyawu kenan. To ya ce mutane da dama suna neman yadda za su samu rayuwa mai kyau, suna zara damtse wurin ƙoƙari su ga sun samu rayuwa kyakkyawa, rayuwa mai ɗorewa kenan, tare da jin daɗi a cikinta. Amma kuma duk da ƙoƙarin da suke yi da iya ba da gudunmawa da suke wurin neman ta, amma ba su same ta ba, saboda sun kauce ma hanyar da ake neman ta kenan. To shine ya ce duk da ya ƙoƙarin su, amma sun kauce ma hanya ta neman ta kenan, saboda kuwa sun kauce ma hanyar neman ta, neman samunta. Mutane da yawa suna zaton cewa ita rayuwa mai kyau a cikin dukiya ne ake samunta. Don haka ne za ka ga dukkan lokacinsu ya tafi wajen neman ta, ita rayuwa mai kyau. Amma har yanzu sai suka ga ba su samu ita wannan rayuwa mai kyau ba. Ko da kuwa sun samu duk tarin dukiyar, wato duk tarin dukiyar da za su samu kenan. Kenan ko da kuwa sun samu duk tarin dukiyar wato da za su samu. Sannan kuma za ka ga wasu mutanen suna neman ta ne a hanyar su samu wato shahara. Kenan kowane da hanyar da yake bi wurin neman rayuwa mai kyau, wacce wasu sukan ɗauka wajen dukiya ne ake samun kyakkyawar rayuwa. Shi yasa za su yi iya ƙoƙarin su ta hanyar da za su ta wurin neman dukiya, su yi duk abin da za su yi don su samu ita, suna ganin in sun samu dukiya sun samu rayuwa mai kyau. Ya ce wasu kuma za ka gan su ta hanyar neman shahara, neman suna suke neman rayuwa mai kyau, su yi wani abu a san su ko su yi wani abu a san da su suke wannan abu. To za ka ga suna iya wannan ƙoƙari don su ga cewa sun cimma rayuwa mai kyau, a zaton su a wannan fannin ake samunta. To shine ya ce za ka ga wasu mutane da dama, wato da yawa suna zaton cewa ita rayuwa mai kyau a cikin dukiya ne ake samunta, don haka za ka ga dukkan lokacinsu ya tafi wajen neman ita dukiya. Za ka ga sannan ya ce har ma sai su ga sannan kuma sai su ga ba su samu rayuwa mai kyau ba kenan. Kenan amma har yanzu ba su samu rayuwa mai kyau ba. Ya ce za ka ga wasu mutanen kuma wato suna tahiya wurin neman ta ta hanyar neman shahara kenan. Kamar yadda za ka ga wasu suna iya abubuwan da za su yi, ko mai kyau ko mara kyau, saboda su dai su yi suna ga duniya ko a san su ta hanyar wasu fannoni daban-daban. To suna ganin in sun yi wannan, wato za su samu rayuwa.